Rikicin duniya da mai rai ake yin sa. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da kai a cikin shirin Rikicin Duniya na wannan rana, wanda masu iya magana ke masa lakabi da da mai rai ake yin sa. Shiri ne da ke kawo muku labaran ban mamaki, ban tausayi. A wasu lokutan mukan kawo muku binciken masana kimiyya a duniyar Allah buwaye gagar misali. To a cikin shirin Rikicin Duniya na wannan rana za ku ji yadda wasu 'yan daba suka kashe abokin ango har lahira a wurin ɗaurin aure. Kazalika wasu daga cikin masu kasuwanci a kasuwar Kwanar Gafan sun ce gaba ta kai su, domin daga kasuwar sai gidan aure za su nufa.
Zuwa wajen ɗaurin aure na.
To ɗaurin auren ki abin to zancen ɗaurin aure na ganki a cikin kasuwa kina.
Ai an kusa, jiya ma na je gida.
Za ma ku ji yadda rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce an samu rangwamen aikata laifuka a faɗin jihar.
Rundunar sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ta kai ga nasarar kama wato masu manya-manyan laifi guda 2,425.
Muna tafi da alfanun da ke tattare da dabino kamar yadda masana suka binciko.
Dabino na ɗauke da sinadarin fiber da ke taimakawa wajen magance matsalar basir.
Wata mai sana'ar dogaro da kai ta shawarci iyaye akan ƙarfafawa 'ya'yayensu da sana'ar dogaro da kai.
Iyaye da Allah su ƙara tallafa wa 'ya'yansu akan abin da suke so su yi.
Akwai sashin nan ma na kundin hikaya. Daga bisani mu karkare shirin da sakonninku da kuka turo masu saurare dangane da labarin da ya fi ɗaukar hankalinku a cikin shirin Rikicin Duniyar da ya gabata. To waɗannan labaran ma da ma wasu na ban haushi daban ta'ajibi na nan tafe a cikin shirin Rikicin Duniya na wannan rana, wanda ni Hajara Adam Ladan 'yar mutan Ajumawa zan gabatar. Nake cewa ai sauraro lafiya. To za mu yaye labulen shirin ne da batun nan na kasuwar Kwanar Gafan, yayin da wa'adin da aka ɗibar musu yake gab da cika, inda tuni dai wasu daga cikin mazauna wannan kasuwa suka fara tattare ina su ina su a sakamakon hukuncin da shugabannin karamar hukumar suka yanke, inda ta ba su wa'adin mako guda a sakamakon ayyukan asha da ta gano ana aikatawa a wannan kasuwa. Wakilin mu Dan Tala Ubanuhu ya rato mana cewa wasu dai daga cikin mazauna kasuwar san barka suke yi da wannan hukunci, a cewar su ko ba komai gyara kayanka ba zai taɓa zama sauke mu rabawa. Wasu kuwa kuka suke da wannan hukunci. Matayen ku cewa suke daga wannan kasuwa sai gidan aure.
Akalla wannan kasuwa na kai shekara 7 ina zuwa kasuwan nan domin neman abinci. A kasuwan nan Allah ya taimake na sai fili, na sai inda zan yi kasuwanci na, na sai tufirona, duk abin da gani a kasuwan nan a kasuwar nake yi.
To gashi a gwamnatin karamar hukuma da jagorori na jami'an tsaro an dakatar da ci gaba da sana'a zuwa wasu 'yan lokuta sakamakon cewar akwai wasu da suka goga wasu a cikin kasuwar. Shin me za ka iya cewa?
Mun gode wa Allah kuma mun gode wata domin wannan gyara za a yi mana. In dai har a wannan gyaran da za a yi mana, in dai gyara ne nan za a yi tsakani da Allah, mu ma alhamdulillah mun gode wa Allah, mun gode. Amma ya kamata a ce an duba gyare-gyaren da za a yi. Mu da muke kasuwa cikin wannan kasuwa, akwai wanda ya zo ya zuba kuɗi sama da naira miliyan 2 domin ya kasuwa a kasuwar nan. Aka zo aka ce an tashi kasuwar nan. Mun gode wa Allah, mun gode wannan gwamnati in dai gyaran za a kawo mana, domin mu ma kan mu ɓata ganin sun dame mu a kasuwar nan.
Assalamu alaikum, ni ce Zulaihat Idris Muhammad. Ina farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa wajen ɗaurin aure na.
To ɗaurin auren ki abin to zancen ɗaurin aure na ganki a cikin kasuwa kina.
Ai an kusa, jiya ma na je gida.
Jiya kin je gida?
Na kai kayana ba.
To yanzu gashi na ganki a cikin kowane kasuwa ta kwana.
Ai wanke kayana nake, tafiya zan yi.
A kwashiya kike yi?
Eh.
To yaushe ne ɗaurin auren naki?
Wannan 20 ga watan Maulidi.
20 ga watan Maulidi.
Eh.
Shine ke gayyata tun yanzu?
Eh.
To shin wace sana'a kike a cikin wannan kasuwa?
Ni kayayyaki nake saida.
Kamar me da me?
Mayafai, hijabai, sai rigunan sanyi ba.
Eh, ke sayawa.
Shikenan.
Akalla kin kai shekara nawa kina cin wannan kasuwa?
A'a, shekara ta ɗaya da zuwa, aure na yana mutuwa na taho.
A wannan kasuwa ta Kwana Gaban nake.
Wace sana'a ki?
Na sana'ar soya naman kaji ne da kuma doya da miya. Na kai shekara 6 ta 7 nake ciki.
To gashi a Kina kwashe kaya, kuma gashi kamar ina hukuma ta faɗa, yau an shiga rana ina jin ko ta huɗu ne wanda yake saura bai kwana 3 ba. Shin ya kike ganin wannan bayani da gwamnatin karamar hukuma ta yi da hukumomin tsaro suka bayar na ganin cewar da ta yi sakamakon ana zargin cewar akwai wasu matsaloli a cikin wannan kasuwa wanda yake ma wasu ne su suka goga wasu wannan al'amari? Shin me zaki iya cewa?
Gaskiya ne, haka ne. Dama ai an ce wake ɗaya yake bata gari, ko ba haka ba ne? Gaskiya ne, kowa da halinsa a rayuwarsa. Eh to, mu ana cewa akwai ɓata gari, ana cewa akwai yan fashi, akwai masu sin taga, duk ƙarya ne, babu su. Saboda idan barayi na ya san inda suke, mu masu neman da kanmu ne, kuma mun fito shi wannan ciyaman din mun tsaya mun mara mai baya, mun shagwar mai siyasa. Duk wannan siyasa da yake jihar Kano ya san ni. Eh, haka ne, ba zan iya tabbatar ba, amma akwai su saboda sun san gurin da suke, su ma inda suke da mu layin mu mun da muke, mu masu sana'a ne, masu neman na kanmu ne, tunda kowa da jarabtar da Allah ya kawo bawansa, mu muna cikin jarabawa ne.
A baya kin yi magana wake ɗaya shi ke ɓata gari.
Haka ne mana, dama akwai wanda ai shi zai yi abu, amma za a ɗauka mutum ɗaya shi zai yi abu ɗaya, amma kowa za a ɗauke shi da haka ne. To shi kuma Allah masa wuri ne, shi kowa san da inda yake.
To da fatan wannan hukunci da aka yanke zai zama maslaha kuma zai zama silar shiryan ɓata garin cikin wannan kasuwa. To har yanzu dai muna nan akan batun tsaron, inda hukumar Hizba ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Malam Aminu Ibrahim Daurawa ta ce dokar nan ta tashi daga guraren taruka ko biki, wato event centers, daga ƙarfe 11 na dare yana nan daram damdam. Wannan dai tunatarwan ya fito ne ta bakin mataimakin kwamandan Hizbar, Mujahideen Aminuddin Abubakar.
Mai girma babban kwamanda janar na Hizba na jihar Kano, a Sheikh Al-Imam Aminu Ibrahim Daurawa, bayan ƙorafe-ƙorafen da al'umma suke bayarwa na ƙara lalacewar tarbiyya, na baɗala da take ƙara kewaye gari, na abubuwan da ake shigo da su wanda ba su dace ba, na rashin ɗa'a a cikin bukukuwan mu, yanda tarbiyya take ƙara ɓalɓalcewa, yanda baɗala take ƙara gamancewa. Akan haka mai girma babban kwamanda ya ƙara jan hankali na mutane, ya ƙara lazimtawa na bayan zaman da aka yi da shugabannin wajen event center da event planners na wannan dokoki na majalisar dokokin jihar Kano wanda ta kafa, lallai yanzu a bi shi sau da kafa, a sake sa ido a gani lallai ba a violating ɗinsa. Na farko, duk inda aka ce ai biki wajen event center, an ba su dama su yi bikin su har zuwa 11. Da haka wuce ƙarfe 11 ya zama laifi, kuma hukumar Hizba ba ta zuba ido ba, za ta tabbatar ta gumfanan kuma ta hukunta wanda ya tsallake wannan lokaci. Na biyu, lokacin sallah. A ka'idar jihar Kano ta ba da lokaci minti 15, wanda duk lokacin sallah idan ya zo za a tsaye da duk abin da ake na DJ, na kiɗe-kiɗe, na raye-raye, wanda sai an je an yi sallar nan sannan a je a dawo. Ba amfani kana musulmi ana sallah ba ka yi, ko kuma ka ce sai ka je gida. Na uku shine waƙe-waƙen da ake sawa dole zama sanso hukumar ta tsace fina-finai ta tattace ta yanda ya zama babu wani batsa, babu wani zambo, babu wani abin da yake da rashin mutunci, babu kuma abin da hukuma ta hana. Na huɗu shine yanda ake cakuɗuwa maza da mata, wanda hukumar Hizba ba taɓa yadda da wannan ba. A dinga zuwa ana wasu bukukuwa, ana wasu raye-raye, ana wata rawa ta rashin mutunci, ana wasu abubuwa na after party. To hukumar Hizba za ta tabbatar da wannan abin ba a sake yi ba, sai ta tsayar an kawo ƙarshen wannan abin, saboda abu ne da yake kawo gurɓatacewar tarbiyya. Yara suna tashi ba mutunci, ba tarbiyya, babu ilimi, babu hankali, babu faɗa aji, babu abin da ya kamata, wanda ka je ga auren ma an yi shi kwana kaɗan ya ji ya mutu. Na biyar shine yadda ake ƙura volume, ana ƙura volume, DJ ya buɗe sauti ya zama ana ji a titi ko ana damun maƙota, ya zama public disturbance, wanda hukumar Hizba ita ma ta kafa wannan doka na ba ta sake bari ba a dinga wannan fitinar, tunda doka ce dama ta jihar Kano. Hizba za ta tsaya tabbatar an yi wannan abu. Insha Allah wannan dokoki da aka kafa wanda tuntuni suke nan za a ƙara enforcing ɗinsu, za su fara aiki daga January 2025 da izinin Ubangiji, 1st January 2025.
To da fatan za a kiyaye. To rundunar 'yan sandan jihar Kano ce ta ce ta samu raguwar aikata manyan laifuka a faɗin jihar Kano a farkon wannan shekara har zuwa ƙarshen ta. Wakilinmu Yusuf Suleiman Ahmad ya rawaito mana cewa kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Salman Dogo Garba shine ya bayyana hakan ta bakin mai magana da yawun rundunar SP Abdullahi Haruna Kiyawa, yayin da suke bayyana irin nasarorin da rundunar ta samu.
Daga 1 ga watan 1 na wannan shekara ta 2024 zuwa wannan rana ƙarshen shekara insha Allah, rundunar sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ta kai ga nasarar kama wato masu manya-manyan laifi guda 2,425, wanda kuma an same su da kayayyaki da yawa, abin da ya kama da ga muggan makamai wato da kuma ƙwayoyi da ake ta'ammali da su, kaya da aka sato da sauran abubuwa wanda za ku ji su a taƙaice. An kama 'yan fashi da makami, armed robbers, guda 189, masu garkuwa da mutane guda 34, wato barayin shanu guda 10, Sannan kuma masu safara ta bindigogi, gun runners, an kama guda biyu, sai kuma barayin motoci da aka kama mutane 22. An kama dilolin ƙwaya guda 58, an kama masu safarar mutane, trafficking kenan, guda 18, an kama barayin wato babura guda 46, barayin adaidaita guda 28, sai kuma wato an samu barayi wato waɗanda suke wato yin takardu na bogi, abinda ake cewa forgery, su huɗu, sannan kuma wato 'yan damfara an kama guda 27. Mun kama zunzurutun zalla na 'yan daba da masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi na 'yan dabar guda 1,987. Mun samu kuɓutar da mutane 40 wanda aka yi wato safar, aka yi yunkurin safararsu daga Najeriya zuwa wasu ƙasashen, sannan kuma da mutane 13 an kuɓutar da su da aka yi garkuwa da su, da kuma da mutane biyu da aka sace su, su ma wato an dawo da su. Kayayyakin da muka samu ya haɗa bindiga mai ƙirar AK-47 guda bakwai, sai pistol guda ɗaya, sai wata bindiga doguwa wadda ake ce mata pump action guda ɗaya, sai bindiga kuma ƙirar gida guda bakwai, sai kuma bindiga ta katako guda huɗu, sannan kuma bindigar da ake kwaikwayo, abin da ake cewa toy gun, ta roba ta ƙarya wanda ake fashi da su, su ma guda huɗu. Mun samu wato harsashai guda 1,213, sai kuma wato mun samu wuƙaƙe guda 57 da 57 adduna kenan, da kuma wuƙaƙe guda 198. Mun samu motoci guda 12, babura guda 44, wato da kuma adaidaita sahu guda 15. Wannan dama kun san wannan kuɗaɗe da muka samu na boge, wanda da aka kwatanta su da kuɗin Najeriya ya kai naira biliyan 129 da miliyan 542 da kuma dubu 823. Sai kuma kuɗi da muka samu masu kyau, wanda yawanci an same su ne wato a sata da aka yi a wani kamfani da kuma wanda aka yi garkuwa da su, aka samu kidnappers, an samu a wurinsu kimanin naira miliyan 48 da dubu 923.
To wannan dai kaɗan ne daga cikin nasarorin da ya lissafo, kuma muna fata Allah ya ci gaba da ƙarfafa musu gwiwa kuma ya ci gaba da ba su nasarar kakkaɓe waɗannan mutane masu aikata muggan laifuka daban-daban. Amin summa amin. Mai sauraro, kada dai ka sha'afa, kana sauraron shirin Rikicin Duniya ne kai tsaye daga nan Ammasco Radio da ke yada shirye-shiryenta akan mita 90.7 a zango na FM, kuma za a iya sauraron mu kai tsaye a duk inda ake a faɗin duniya a gurbin mu na intanet www.amascoradio.ng ko kuma a manhajojin nan na Radio Garden har ma da Zeno, duka dai a Ammasco Radio. Kafin shirin namu ya dora, bari mu leƙa domin karɓan wannan saƙo. Daga zarar mun dawo za mu dora daga inda muka tsaya.
Ina masu buƙatar huta takaicin abin kwanciya ko kuma masu ciwon baya da kaka na kayan rashin samun isasshen bacci cikin nutsuwa saboda rashin kyawun abin kwanciya? To albishirinku, Alhaji Ibrahim Kalgo Ventures, dila na kowane irin nau'ikan katifofin Royal Foam kamar su Royal Gallant, Marvel, Economic Royal Elite, Orthopedics wato ta masu ciwon baya, da murmushin amarya da kuma hadika ture, har ma da masu muggan mafarki saboda rashin samun nutsuwa akan abin kwanciya, ko ku amare masu son kece renin katifar kwanciya, har ma da uwar gidan da take son faranta wa mijinta ta hanyar sake abin kwanciyarta, har ma da katifar yara da fulo masu inganci kala-kala. A don haka Alhaji Ibrahim Kalgo Ventures na maraba da ku domin samun dukkanin nau'ikan katifar Royal Foam da mafulallukansu masu laushi da sanya bacci cikin nutsuwa. Za ku iya samun Alhaji Ibrahim Kalgo Ventures a shagonsa da ke lamba 5 Ibrahim Tayarot, daura da Garba Karfe Fage, ko kuma kai tsaye ku tuntuɓe su akan lambar waya 08025716838. Katifin Royal Foams, siyan nagari mai da kuɗi gida.
Wannan kenan. Barkanmu da dawowa a cikin shirin Rikicin Duniya na wannan rana, wanda masu iya magana ke masa lakabi da mai rai ake yin sa. Ni ce Hajar Adam Ladan yar mutan Ajuma da ke gabatar da shirin a daidai wannan lokaci. A nan kwa 'yan daba ne suka kashe wani matashi mai kimanin shekaru 25 a wurin taron ɗaurin auren babban abokinsa a jihar Neja. O o o, ko me yayi zafi haka? Bari mu je ga Hauwa Awwal Muhammad domin fayyace mana wannan lamari mai sarƙaƙiya.
Matashin mai suna Murtala Hassan, wanda shine babban abokin ango, ya gamu da ajalinsa ne a yayin da yake rabon fada a wurin bikin auren a unguwar Barikin Sali da ke garin Mina. Shaidu sun ce matashin, wanda ke sana'ar ɗinki, ya rasu ne bayan an soka masa wuka a rikicin ƙungiyoyin 'yan daba masu gaba da juna ranar Lahadi da misalin ƙarfe 10 na dare. Wani mazaunin unguwar Barikin Sali ya ce rikicin ƙungiyoyin an daɗe ana yin sa, yaƙi ci yaƙi cinyewa. Kakakin 'yan sanda a jihar Neja, SP Wasiu Abiodun, ya tabbatar da faruwar lamarin da cewa sun samu rahoton kashe matashin a lokacin da yake ƙoƙarin raba faɗin ɓata gari. Ya ce 'yan sanda sun je sun ɗauke gawar a wurin, inda suka kama mutum guda da ake zargi, amma ana ci gaba da bincike domin gano gaskiyar lamarin. Hawwa Awal Muhammad, Rikicin Duniya.
To Allah ya kiyaye na gaba, kuma muna addu'a Allah ya ji kan wannan bawa, ya sa idan ta mu ta zo mu cika da kyau da imani. Kuma muna roƙon Allah ya ɗauki rayukan mu a kyakkyawan tafarki, amin summa amin. Yanzu kuma sai sashin nan da ke kawo muku alfanun da ke tattare da kayan itatuwa da ma na lambu. To a wannan mako dai muna tafi da alfanun da ke tattare da dabino kamar yadda masana suka binciko. Bari mu je ga Bilkisu Abdullahi Masu domin ta zayyano mana waɗansu daga ciki.
Dabino dai na ɗaya daga cikin 'ya'yan itatuwa masu matuƙar amfani ga jikin ɗan adam saboda irin sinadaran da yake ɗauke da shi. Dabino yana girma ne a jikin bishiya, kuma 'ya'yansa na ture ne guri guda, kuma ya fi son yanayi na zafi. Bayan 'ya'yan dabinon sun nuna, ana iya cin su haka ko kuma a cire ƙwallon da yake ciki a sarrafa su ta wasu hanyoyi domin more laguda da amfanin da dabinon ke ɗauke da shi. Binciken masana kimiyyar sinadarin abinci ya nuna cewa dabino yana da matuƙar mahimmanci wajen ƙara kuzari tsakanin ma'aurata. Dabino idan ya nuna sosai yana ɗauke da sinadarin potassium wanda ke da matuƙar mahimmanci wajen magance gudawa. Haka zalika, masanan sun bayyana cewar dabino na ɗauke da sinadarin fiber da ke taimakawa wajen magance matsalar basir da sauran matsalolin da ke da alaƙa da fitar bayan gida da gyaran ciki. Dabino dai yana da matuƙar amfani wajen ƙarawa zuciyar ɗan adam lafiya. An fi samun fa'idan da ke cikin dabino idan an tsoma shi a cikin ruwa ya kuma kwana, sai a ɗauka da safe a ci. Hakan yana da matuƙar amfani ga masu fama da ciwon zuciya. Inda wani bincike ya tabbatar da cewar sinadarin potassium da ke cikin dabinon yana kare bugawar zuciya daga wasu cututtuka masu kama da hakan. Wani abin mamaki game da dabinon shine yadda yake ɗauke da sinadarin sulfur wanda ba a cika samun sa ba 'ya'yan itatuwa, amma kuma yana da matuƙar amfani da jikin ɗan adam, inda yake taka muhimmiyar rawa wajen ƙara ƙarfin garkuwar jiki. Dabino dai na ɗauke da sinadarin sukari, protein da ke gina jiki da kuma wasu vitamins, inda kilogiram 1 na dabino na ɗauke da calories guda 3,000, wanda hakan na taimakawa matuƙa gaya wajen sanya mutum ya murmure ya ƙiba cikin ƙanƙanin lokaci. Wannan dai su ne kaɗan daga cikin alfanun da dabino ke da shi kamar yadda masana kimiyyar sinadarin abinci suka tabbatar. Da fatan za a ƙara himmatuwa wajen ta'ammali da dabino. Bilkisu Abdullahi Masu, Rikicin Duniya.
Wannan shi ake kira daɗi bisa daɗi, ga daɗi sannan kuma ga alfanun da ke tattare da wannan dabino. To kamar yadda shirin Rikicin Duniya ya saba kawo muku tattaunawa da masu ƙananan sana'o'i maza da mata. To a wannan mako dai shirin Rikicin Duniya ya halarci wani taron na bitar mata karo na biyu tare da baje koli wanda kamfanin Darul Arusa ta ɗauki nauyi ƙarƙashin jagorancin Hajiya Amina Abdu Dogo Ali. To yayin taron ne wasu daga cikin masu koyar da sana'o'i a wannan ƙungiya, domin ƙungiya ce da take koya wa matasa mata sana'o'i, kazalika kuma ta ba su jari daidai gwargwado. To wasu daga cikin masu koyar da wannan sana'o'i sun ba da shawarwari kuma sun bayyana yadda ake gabatar da wannan aiki.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Zainab Uba Ismail, wadda kuka fi sani da A&Z Kitchen Utensil. Jan hankalin da zan yi, iyaye da Allah su ƙara tallafa wa 'ya'yansu akan abin da suke so su yi. Gaskiya wannan ƙungiya tana taimakawa sosai sosai gurin tallafawa ƙananan yara da ma matasa da kuma waɗanda suke da sana'ar ba su da ƙarfin jari, duk muna taimakawa insha Allah. Na gode.
Sunana Raihana Abdu Dogo, ina ɗaya daga cikin malaman da suke cikin wannan ƙungiya na koya sana'o'i.
To malama, me kike koya wa ɗaliban naki?
Ina koya musu sabulu da humra.
To yaya kike ganin fahimtar yaran da kuma ƙoƙarin su wajen koyawa da kike yi?
Gaskiya alhamdulillah, yaran suna da saurin fahimta sosai sosai, suna da fahimta sosai. Na daɗe kimanin shekara 2 kenan ina koyar da wannan sana'o'i.
To.
To ko da yaushe dai shirin Rikicin Duniya yana addu'a Allah ya ƙara tallafa waɗannan masu ƙananan sana'o'i ya kuma sa kar su gajiya har a cimma abin da ake nema, su kuma waɗanda ba su da abin yin, Allah muke roƙo da ya ƙarfafa su. Yanzu kuwa sai sashin nan na Kundin Hikaya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da kai a wannan sashi na Kundin Hikaya. To idan ba a manta ba, a karatunmu da ya gabata mun tsaya ne a inda Yarima Jalal ya aika a masa kiran Juwairiya domin ta haɗa masa ruwan wanka a wannan masaukin nasu da suka sauka. Bayan ta zo ne muka je ta gaida shi, amma dai bai amsa ba, sai nuna mata makewayin da ya da hannu domin ta shiga ta haɗa ruwa. To anan muka dakata, yanzu ko za mu ɗora. Da kallo ta bi toilet ɗin ganin irin nasa tsarin. "To fa, ina zan samu ruwa a nan?" ta faɗa tana riƙe da ƙugu. Ganin ba ta da masaniyar hakan ne yasa ta leƙo tana kallon Yarima, amma ta kasa magana. Yarima na ji a jikinsa kallonsa ake yi, amma yadda ke ya share. Juwairiya ta ɗan ja tsaki kaɗan, sannan ta koma cikin toilet ɗin ta yi tsaye. Yarima ya miƙe, tunawa da ya yi famfo ne a cikin toilet ɗin, kuma tabbas da wuya ne ta san shi, tunda a can masarautarsu mai martaba da matansa ne kawai suke da shi a ban ɗakin su. Toilet ɗin ya nufa cikin tafiyarsa a sanyaye, ita kuwa Juwairiya taɓe-taɓe ta shiga yi don gano inda za ta samu ruwar. Ji ta an buɗe ƙofar toilet ɗin, ta juyo da sauri tana kallon shi. Yarima bai ko kalle ta ba, ya shiga tafiya yana kusanto inda take a tsaye. A tunanin Juwairiya kashinta ne ya riga ya gama bushewa, tunda ta ɓata masa lokaci har haka, ta san ba zai bar ta ba. Tsoro ne ya dirar mata. Yarima kuwa wajen famfon da ke kusa da ita yake son zuwa ya kunna. Tana jin ya zo kusa da ita sosai sai ta zube a ƙasa tana shirin magana, kawai ta ji saukar ruwa a jikinta, don dama famfon a bayanta yake, a ƙarƙashin sa ta tsugunna. Yayi mai harɗe hannayensa yana kallon yadda ruwan yake wanke Juwairiya tas, ita kuwa a tsorace take sosai. Daga ina ruwan ya fito haka? Ta ɗago fuskarta da ruwa ke sauka a kai. Yarima ya ji gabansa na bugawa. "Menene haka?" ya faɗa cikin tsananin mamaki, ganin taban da ke jikin fuskar Juwairiya yana wankewa a hankali a hankali. Kura mata ido yayi kawai yana kallon ikon Allah. Ita kuwa Juwairiya jin ruwa ya cika mata ido yasa ta miƙe da sauri, ta sa hannunta tana goge ruwan daga idonta. Sauke hannunta daga fuskarta yayi daidai da bugawar zuciyar Yarima cikin tashin hankali. "Me zan gani haka? Ita ce," ya furta da ƙarfi. Juwairiya ta tsorata sosai jin yadda yake ta furta "ita ce, ita ce," kuma yana nuna ta. Yarima ya ƙarasa gabanta, jige ya sa hannunsa mai taushi yana shafa fuskarta. Idanuwa kawai ta zazzaro tana kallon sa. Lafiyarsa kalau? Ta ja baya da sauri a firgice. Hakan ya sa hankalin Yarima ya dawo jikinsa. Haushin kansa ne ya ɗan ji kaɗan, ya ɗaure fuska kamar ba shi ba, ya ce, "Ki sauri ki haɗa min ruwan." Ya juya da saurinsa ya fito daga toilet ɗin. Ɗaki ya shiga yana dafa ƙirjinsa, mamaki tsantsa a cikin zuciyarsa. Dama ita ce, amma me yasa take ɓoye fuskar ta ne da wannan taban? Lalle kuwa ita ce mai wannan fuskar da ya daɗe yana son gani. Ya shiga tunani tun haɗuwarsa da suka yi a baya. Murmushi yayi kawai cike da farin ciki. Wata zuciyar ta ce masa, "Yanzu tun da ka gane ta, sai kuma me? Santa kake yi ne?" To anan za mu dakata, sai kuma idan Allah kai mu shiri na gaba za ku je mu ɗauke da ci gaban wannan labarin.
Shin idan kamfani ya gama sarrafa abin buƙata, to shi kuma me yake buƙata don adanawa da alkinta shi ga masu buƙata?
Abin alkintawa mana.
Don kiyaye kayan da aka sarrafa daga abin da ba a buƙata, me ake buƙata?
Kwali mana, kwali ne abin buƙata.
Kwali abin buƙata don alkinta kayan masarufi.
To shin idan manyan kamfanoni matsakaita da masu yin kayan masarufi a ƙananan masana'antu, ko kuma manyan restaurant masu yin pizza da sauran masu amfani da kwali wajen abubuwan da suke yi suna buƙatar ingantaccen kwali, me za su buƙata?
Neme mu a Parkmate Industries Limited.
Za su yi maka dukkanin irin nau'in ingantacce kuma ƙayataccen kwalin da kake buƙata.
Kamar irin su 2 ply, 3 ply, 5 ply, B flute, C flute, D flute, E flute.
Muna nan a Parkmate Industries Limited da ke lamba 205 Bade Road kusa da Polo Club Kano, ko a neme mu akan 090676359 25.
Kwali abin buƙata don alkinta kayan masarufi.
Bari mu je ga Hawwa Awwal Muhammad domin ta karanto mana saƙonninku da kuka turo masu saurare dangane da labarin da ya fi ɗaukar hankalinku a cikin shirin Rikicin Duniyar da ya gabata.
To, saƙon farko cewa yake, "Salam, fatan alkhairi, a gaskiya labarunku sun ja hankali na, to Allah ya taimaka." Daga Gabas Mai Bulo Dan Kunkuru, ƙaramar hukumar Ungogo. Shi wannan saƙo cewa yake, "Hajiya gwamnati a duba iyalan wanda aka kashe a harin jirgin sama a jihar Sokoto." Sako daga Makama a Moscow Radio, Abubakar Abdullahi Uliwan Gayawa. Shi kuma wannan saƙo cewa yake, "Nima ina yaba wa mai Amasko, Allah ya sa a buɗe gidan TV, amin." Daga Rabi'u Musa mai jarida Ƙofar Wambai. Shi ko saƙon nan Hassan na Usaini yayan Gambo yan awaki, fatan alkhairi yake ga Amasko Radio. Shi ko wannan saƙo na cewa, "Salam Rikicin Duniya, masha Allah, in ka ji wani ba banza ba, to kwamishiniya Allah ya taya riko." Daga Zainab Indabawa. Saƙon na Burga Gunduwawa Hayaki baka ɓuya cewa yake, "Kowa ya tuna bara bai ji daɗin bana ba, shekara ta 2024 ai ta gaida Indo." Shi ko nan saƙo cewa yake, "Hakika ƙalubale gare ku injiyoyin jiragen sama, wannan hadari da ya faru a Koriya, ƙalubalen ya dawo kan injiniyoyin jiragen sama, domin shi dai jirgi ba kamar mota ba, faɗaɗa bincike da aiki da ilimi gudun irin wannan lamari, saboda shi dai jirgi idan ya samu matsala sai addu'a. Allah ya kyauta." Daga Hassan S Umar Kantama. Shi ko saƙon na Sayyida Ummita Awal Sharifai cewa take, "Allah ya bayyana yaron da ya bata a sheka." Shi ko wannan saƙo cewa yake, "Salam ma'aikatan Amasko, ina muku fatan alkhairi. Kina mace kina taimaka 'yan ta'adda, Allah shi kyauta. Ina gaida mahaifiyata da Anta Hajara da Muhammad Zangina." Sako daga Saddiku Darmanawa. Saƙon na Yusufa Dan Tsako na Nura Jemage Zabainawar Inusa Minjibir cewa yake, "Salam Rikicin Duniya, fatan alkhairi a gare ku, a ce ina gaida Hajara Adam Ladan." Shi kuma wannan saƙo cewa yake, "Asalan, fatan alkhairi a gare ku Rikicin Duniya, Allah ya sa mu shiga sabuwar shekara ta 2025 a sa'a, Allah amin." Sako daga Abba Jasi Indabo, garkuwan Amasko Radio na garin Indabo. Iyakacin sakonnin da zamu iya ɗauka kenan, amma kada ku manta za ku iya ci gaba da turo mana sakonnin ra'ayoyinku akan wannan namba 09099030710. Muna dakon sakonnin ra'ayoyinku.
To, gaishe ki Hauwa da karanto waɗannan saƙonni, kuma da haka ne shirin Rikicin Duniya na wannan rana ya kammalu, sai dai a madadin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar shirin da kuma abokin aiki Bashir Idris Ungwaggo. A har kullum dai Mustapha bin Adam shine jagoran shirin, ni Hajara Adam Ladan yar mutan Ajumawa nake cewa godiya ta tabbata ga Ubangijin talikai.